Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin littafin Hikayar Tajiru da Ifritu, wanda ni Shari'a Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi a inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. A dare na biyu, Sarki Shaharumana ya shiga wurin matarsa Shaharzad, ya tarar da ita tare da ‘'yar uwarta Dinyazad. Bayan ya zauna, sai Dinyazad ta ce da ‘'yar uwarta, "Ya ‘yar uwata, ba za ki ƙarasa mana zancenki na Tajiri da Ifritu ba, wanda kika fara jiya?" Shahrazad ta ce, "Zan ƙarasa zance na idan wannan sarki mai cikakken iko ya amince." Sarki ya ba ta izini ta ci gaba. Shahrazad ta ce, "Na samu labari, ya kai wannan hamshaƙin sarki." Tsoho mai barewa ya ci gaba da cewa, "Na ce da makiyayina ya mayar da wannan bajimi ya zo min da saniya mai ƙiba da mai, amma matata kuwa sai ta ce ka yanka wannan sa domin yana da ƙiba kuma yana da mai sosai. Ni kuwa ban karɓi shawararta ba, domin tausayinsa ya riga ya kama ni, aka mayar da shi. Bayan kwana 2 ina zaune, sai ga makiyayin nan nawa ya zo wurina, ya ce, 'Ya shugabana, na zo ne in faɗa maka abin farin ciki da kuma albishir.' Na ce da shi, 'Na'am, ina sauraron ka.' Makiyayi ya ce mini, 'Ya kai mai gidana, na kasance ina da wata ‘ya mai ilimin sihiri. Tun tana ƙarama take a hannun wata tsohuwa kakarta, wadda ita ce ta koya mata sihiri. Jiya bayan na koma da bijimin nan da ba yanka ba, sai na tarar da 'yan nan tawa ta zo gida domin bikin sallah. Yayin da na shiga da sa gida, ko da ta gan shi sai ta rufe jikinta ta ce mini, 'Ya babana, ta yaya za ka shigo mana da namiji baligi cikin gida bayan kuwa shi ba muharraminmu ba ne?' Sai ta fashe da kuka. Na ce da ita, 'Ina namijin da na shigo muku da shi?' Sai ta daina kuka, sai kuma na ga tana dariya. Sai ta ce na tambaye ta, 'Me yasa ki kuka, me kuma yasa ki dariya?' Ta ce da ni, 'Wannan bijimin da kake tare da shi ɗan shugabanmu ne Tajiri, amma an sihirce shi, shi da mahaifiyarsa, kuma matar ubansa ce ta sihirce su. Amma abin da ya sa ni kuka shine mahaifinsa ya sa an yanka uwarsa bai sani ba. Amma abin da ya sa ni dariya shine zan iya kuɓutar da wannan saurayi in mayar da shi ga siffarsa ta mutum, amma sai na yi sharaɗi da mahaifinsa. Na yi al'ajabi gayar al'ajabi, ban yi bacci ba har huɗowar alfijir domin na zo na sanar da kai wannan labari, ya shugabana. Yayin da na ji wannan zance na makiyayi na, ya kai wannan ifritu, sai na ce da shi ya tashi maza mu tafi gidansa domin in ji sharaɗin da ‘yarsa take so kafin ta mayar min da ɗana siffarsa ta mutum. Da muka isa gidan, ‘yar makiyayi ta tare mu da murna, ta gaishe ni cikin ladabi da girmamawa. Da ɗan nan nawa ya ganni, sai ya taso ya zo ya kwanta a gabana. Na ce da ‘yar makiyayi, 'Shin labarin da mahaifinki ya gaya mini gaskiya ne?' Ta ce, 'Na'am ya shugabana, wannan bijimi da kake gani ɗanka ne.' Na ce da ita, 'Idan kika kuɓutar da shi, zan baki dukkan dukiya ta da take hannun mahaifinki.' Sai ta yi murmushi ta ce, 'Ka sani ya shugabana, ba ni da kwaɗayi game da dukiyarka. Zan kuɓutar da ɗanka amma akan sharuɗɗa guda biyu. Na farko, ka yadda na aure shi. Na biyu, ka bar ni in sihirce wadda ta sihirce shi tare da uwarsa, shi ma in ni ma in ɗaure ta cikin sihiri tsawon rayuwarta. Idan ka yadda da wannan sharuɗɗa, yanzu zan mayar wa ɗanka da siffansa ta asali." Na ce, "Na amince, kuma na ƙara miki da dukiyar da ke hannun mahaifinki. ‘Yar baffana kuwa, wato matata, ki duk abin da kika ga dama da ita." Da ‘yar makiyayi ta ji zance na, ta ɗauki tasa ta cika da ruwa, sannan ta yi wasu karance-karance ta tofa a cikin ruwan nan, sannan ta yayyafa wa bijimin nan ta ce, "Idan Allah ya halicce ka a matsayin bijimi tun asali, to ka ci gaba da zama bijimi. Idan kuwa sihirce ka aka yi zuwa bijimi, to ka juya zuwa ga siffarka ta asali da yardar Allah Maɗaukakin Sarki."
Nan take sai ya juye ya koma mutum kamarsa ta asali, kyakkyawan saurayi. Na yi farin ciki mara misaltuwa, na rungume shi ina kuka na ce, "Ya ɗana, ka labarta mini dukkan abin da ya faru bayan tafiyata." Ya labarta mini abin da ya faru da su shi da uwarsa. Na ce da shi, "Ka yi haƙuri da wannan abu da ya faru, Allah ne zai rama maka kai da mahaifiyarka. Na aura masa 'yar makiyayin nan, ita kuma ta sihirce 'yar baffana zuwa wannan barewa da kake gani. Ya kai wannan ifritu, idan wannan labari nawa ya kasance mai ban al'ajabi gare ka, ina so ka bani sulusin jinin wannan tajiri." Ifritu ya ce, "Haƙiƙa wannan labari akwai abin al'ajabi da darussa a cikinsa, don haka na baka sulusin jinin wannan tajiri." Daga nan sai tsoho na biyu mai karnuka ya matso wurin Ifritu ya ce, "Ni ma ina da labarin da zan baka akan waɗannan karnuka da kake gani, amma sai idan za ka bani sulusin jinin wannan mutum." Ifritu ya ce, "Faɗi labarin ka ji." Tsoho mai karnuka ya fara labarinsa kamar haka. "Ka sani ya kai shugaban sarakunan aljannu, waɗannan karnuka biyu ‘yan uwana ne, ni ne na ukunsu, mahaifinmu ya mutu, ya bar mana gadon dinare 3,000. Da aka raba waɗannan kuɗi aka ba wa kowa nasa, sai na buɗe rumfa a kasuwa ina ciniki a cikinta, ina saye ina sayarwa. ‘Yan uwana kuwa suka tafi fatauci. Bayan shekara guda sai ‘yan uwana suka komo daga fatauci, babu komai tare da su na daga dukiya, duk sun salwantar da ita. Na ce da su, ‘ya'yan uwana, ashe dama ba sai da na ba ku shawarar kada ku tafi fataucin nan ba?" Suka ce da ni, "Ya ɗan uwanmu, shin baka yadda da ƙaddarar Allah mai girma ɗaukaka ba da ya yi nufi a kanmu ba? Aikin gama ya riga ya gama, don haka zance ba shi da wani amfani yanzu." Na tausaya musu, na riƙe su, na tafi da su gidana, na ba su abinci da sutura mai yawa. Sannan na tafi da su zuwa ga rumfata ta kasuwa, na ce da su, na yadda su zauna mu yi kasuwanci tare da su, duk ribar da aka samu a raba ta uku daidai, kowa ya ɗauki kashi ɗaya. Muka zauna bisa ga haka da ‘yan uwan nan nawa har tsawon wani zamani. Wata rana ‘yan uwan nan nawa suka ce da ni suna so su koma zuwa fatauci tunda yanzu sun samu nasu jarin. Suka kwaɗaitar da ni akan mu tafi tare domin an fi samun riba mai yawa wurin fatauci. Da farko na ƙi amincewa da in bar rumfata domin ina samun riba sosai a cikinta. ‘Yan uwan nan nawa ba su gushe ba suna kwaɗaitar da ni akan zuwa fatauci har tsawon wasu shekaru. Daga ƙarshe dai suka shawo kaina na amince da zan bi su mu tafi tare. Muka kiɗaya kuɗin da ke gare mu, muka ga muna da dinare 6,000. Na ba da shawarar mu raba kuɗin nan biyu, mu bizne rabi a ƙasa mu tafi da rabi. Ko da fataucin bai yi kyau ba, idan muka dawo muna da jarin da za mu ci gaba da kasuwancinmu. Suka aminta da wannan shawara tawa. Muka raba kuɗi kashi biyu, muka bizne dinare 3,000 a ƙasa, sannan kowannenmu ya riƙe dinare 1,000. Muka sayi kaya, muka gama ciko, muka biya kuɗin jirgi, muka haura cikin bahar. Sai da muka yi wata ɗaya muna tafiya a cikin jirgi har Allah ya kai mu wani babban birni. Bayan mun sauke kayan, muka shiga cikin birnin nan muka fara ciniki. Allah kuwa ya sa wa kayan nan namu albarka, muka sayar da su duka, muka ci riba har sai da kowanne dinari ya koma dinare 10. Bayan mun huta a wannan birni ɗan lokaci kaɗan, sai muka yi niyyar komawa gida. Muka haɗa kuɗinmu muka nufi bakin Bahar Maliya domin hawa jirgi. Muna zuwa bakin gaɓar Bahar Maliya sai muka iske wata yarinya wadda aka halicce ta kyakkyawar halitta. Tana ganin mu ta gaishe mu da ladabi, ta dube ni ta ce, "Ya shugabana, ko za ka yi mini wata alfarma guda ɗaya, ni kuwa in saka maka da wani abu daban?" Na ce da ita, "Na'am, faɗi buƙatarki, zan yi miki ko da kuwa ba za ki saka min da komai ba." Yarinyar nan ta ce, "Ya shugabana, alfarmar da nake nema a wurinka ita ce, ina so ka aure ni, ka tafi da ni garinku, ka aikata duk yadda ka so da ni a matsayin matarka. Haƙiƙa idan ka biya mini wannan buƙata, ka yi mini alheri mai girma wanda ba zan manta da shi ba, sannan ni kuma zan saka maka da alherin da ya fi wannan." Yayin da na ji zancen wannan kyakkyawar yarinya, sai na ji tausayinta a zuciyata, na yadda da buƙatarta, na yi mata shimfiɗa mai kyau ta alfarma a cikin jirgin da muka shiga, na yi mata karimci, na martaba ta.
Yayin nan jirginmu ya miƙa cikin Bahar Maliya. Zuciya ta fa ta so yarinyar nan so mai tsanani, na zama na bani rabuwa da ita dare da rana, na shagala da ita ga barin ‘yan uwana. Ashe duk kishi ya kama su ban sani ba, kuma dama can ashe suna yi mini hassada game da yawan dukiyata da kayana. Kuma wannan tafiyan ma da muka yi, ashe duk cikin shirin su halaka ne su kwashe dukiyata suke. Shaiɗan ya riga ya yi musu huɗuba sun amsa. Sai da suka bari dare ya yi, kowa ya yi bacci a cikin jirgin nan, sai suka ɗauke mu ni da matata suka jefa cikin bahar. Suna jefa mu sai na farka, matata kuwa na ga ta juye ta zama aljana, ta ɗauke ni ta yi sama da ni ta kai ni kan wani tsibiri ta ajiye ni. Sai ta juya ta nufi inda jirginmu yake. Da gari ya waye sai ga aljanan nan ta dawo, ya ce, ni ce matarka. Tun lokacin da na ganka tare da waɗannan ‘yan uwa naka, na yi dubi cikin zukatansu na gani cewa sun zo da kai wannan fatauci ne domin su halaka ka, na kuma yi dubi cikin zuciyarka na ga kai mutumin kirki ne, kana tare da su ne tsakaninka da Allah. Domin na kuɓutar da kai na rikida kyakkyawar budurwa, na nemi ka aure ni domin in taimake ka, amma ‘yan uwanka sun cuce ka, na yi fushi da su. Babu makawa yanzu in kashe su in dulmiyar da su cikin bahar tamkar yadda suka yi niyyar aikata maka. Yayin da na ji haka sai ne al'ajabi akan wannan al'amari, sannan na yi rarrashinta ina ba ta haƙuri akan kada ta kashe mini ‘yan uwa. Na gaya mata labarin yadda nake da su duka, ta ce lallai ba makawa sai ta dulmiyar da su cikin ruwa tamkar yadda suka yi niyyar yi mini. Na ce idan ta aikata haka haƙiƙa ta cuce ni, domin ‘yan uwana ne, ba ni da wasu ‘yan uwa a duniya tamkarsu. Sannan na tuna mata akan farkon haɗuwarmu da ita da kuma alƙawarin da ta yi na saka min da alherin da na yi mata. Da ta ji haka sai ta ɗauke ni ta yi sama da ni, bata ajiye ni ba sai tsakiyar gidana a garinmu. Na je wurin da muka bizne kuɗin nan na tone su na ɗauka, na je kasuwa na karɓi rumfata ga wanda na bawa haya da niyyar washe gari in koma ga kasuwanci na. Da dare ina shiga gida sai na tarar da waɗannan karnuka guda biyu ɗaure cikin sarƙa. Suna gani na sai suka fara kuka suna kewaya ni, ni ban sani ba. Sannan sai ga aljana ta bayyana ta ce, waɗannan ‘yan uwanka ne. Na tambaye ta wane ne ya aikata haka gare su, ta ce ita ce ta sa aka aikata haka gare su, wata ‘yar uwarta ce ta mai da su haka. Ba su komawa ga siffarsu ta asali sai bayan shekara 10. Wannan shine hukuncin laifin da suka aikata maka. Tsoho mai karnuka ya ci gaba da bawa Ifritu da sauran mutanen nan labarinsa, ya ce, ya kai Ifritu, shugaban sarakunan aljannun duniya, yau shekara 10 kenan da faruwan wannan abu. Yanzu haka ina kan hanya ta ta zuwa wajen ‘yar uwar matata da waɗannan karnuka domin mayar da su ga siffarsu ta asali, sai na ga wannan mutumin zaune da wannan tsoho mai barewa. Na tambayi labarin zaman su nan, suka gaya mini. Wannan shine labari na da waɗannan karnuka. Idan wannan labari ya zama abin al'ajabi gare ka, ina so ka bani sulusin jinin wannan tajiri da ya kashe ɗanka. Ifritu ya yi mamaki da wannan labari, matuƙar mamaki, ya ce, haƙiƙa wannan labari naka abin rubutawa ne a ajiye shi domin mutane su dinga karantawa har zuwa ƙarshen zamani. Na baka sulusin jinin wannan tajiri. Daga nan sai tsoho mai alfadara ya matso ya ce, ya kai shugaban aljannu, haƙiƙa labari na duk ya fi na shawara ban mamaki da al'ajabi, amma ba zan gaya maka ba sai ka yi alƙawarin bani sulusin jinin wannan mutum. Ifrit ya ce, na amince. Tsoho mai alfadara ya fara bayar da labarinsa ya ce, ya sarkin aljannu, babbar tutar aljannu, ka sani cewa wannan alfadara da kake gani matata ce. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto maku littafin Hikayar Tajiri da Ifritu, wanda ne Shirahi Usman ke karanto maku a cikin littafin a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun ba ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.